Ana tsammanin tagar musayen 'yan wasa zai kawo cece-kuce da yawa a faɗin Turai, a bisa yawancin manyan ƙungiyoyin duniya za su samu sabbin majiyoyi da kuma yawancin manyan 'yan wasa za su iya shiga saƙon canjin wuri. A halin yanzu da kasuwar za ta kasance mai fashewa a wannan bazaran, yayin da manyan ƙungiyoyin Turai ke komawa na buƙatan kashe kuɗi. A halin yanzu da akwai ɗumbin labarai da suka riga suka cika kunshin jaridu. Bari mu magana a canjin wuri guda 10 kuma watakila za su iya haɓaka a wannan bazaran. Na farko dai, Muhammad Salah makomarsa a Liverpool ba ta da tabbas, duk da cewa ɗan wasan Masar ɗin ya sake taka rawar gani a kakar wasa ta bana. Duk da cewa Red ɗin, wato ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Liverpool, za ta yi sha'awar ci gaba riƙe ɗan wasa mai shekaru 31 ɗin a filin wasa na Anfield, wato Liverpool. Amma kwantiragin ɗan wasa Salah ɗin zai ƙare a shekarar 2025, kuma tattaunawa akan sabon kwantiragi ba taɓa cimma matsaya ba ko so ɗaya. Ba ɓoyayyen abu ba ne an bayyana cewa ƙasar Saudi Arabia ba kawai tana fatan ta siya maharin ba ne, kuma tana so ta yi masa tayi sama da euro miliyan 150 zuwa euro miliyan 200, wanda wannan sabon tayin zai wuce tayin da ta masa a bara. Kuma ana tunanin cewa Liverpool ba za ta bijire wa kuɗin neman Salah ba, amma Saudi Pro League za ta mai da hankalinta kan ɗan wasa Mohamed Salah a kasuwar musayan 'yan wasa. A halin yanzu dai Salah bai da sabon yarjejeniya, kuma kocinsa Jurgen Klopp ya sanar da cewa zai bar ƙungiyar a bana, wanda hakan ne ake sa ran Mohamed Salah shi ma zai iya barin Anfield kamar yadda kocinsa mai shekara 56 ya bari. Dan wasan gaban Najeriya Victor Osimhen ya kasance cikakken abin sha'awar Napoli tun lokacin da ya komo ƙungiyar a shekarar 2020, kuma har ya taimaka wa ƙungiyar ta samu nasarar lashe gasar Serie A a farko cikin sama da shekaru 30 da suka gabata. Dan wasan Najeriya da bai kasa a gwiwa ba wajen zura ƙwallo a raga, sai dai kuma alakarsa da ma'aikatan ba ta da kyau. Shugaban Napoli mai suna Aurelio ya tabbatar da cewa dan wasa Victor Osimhen zai iya barin Napoli a wannan bazaran, tare da raɗe-raɗin cewa zai iya zuwa gasar Premier. Kungiyar ƙwallon ƙafa ta Chelsea na ɗaya daga cikin ƙungiyar da suke sha'awar dan wasan, yayin da ta wani ɓangaren kuma ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Paris Saint-Germain da kuma ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Real Madrid ke sha'awar dan wasa mai shekaru 25 din. Wani ɗan wasa ya shafe sama da shekaru 9 a ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Bayern Munich. Joshua Kimmich zai iya barin Allianz Arena a wannan bazarar. Dan wasa mai shekaru 29 ya ci gaba da kasancewa mai hazaka duk da wasu sukar da aka masa a kwanan nan, inda wasu kungiyoyi da dama ke zage da ɗan wasan tsakiyar ƙasar Jamus ɗin. Zakarun duniya, wato ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Manchester City, na cikin waɗanda ake sa ran za su iya kiran ɗan wasa Joshua Kimmich a lokacin bazara, yayin da ita kuma ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Barcelona ita ce fifikon farko wajen ɗan wasa Joshua Kimmich. Amma ɗan wasa Kimmich za a bar shi ne kawai idan kwantaraginsa ya ƙare a Bayern a shekarar 2025, amma kuma tabbas akwai yiwuwar tsawaita zamansa a Bayern Munich, musamman idan Bayern ta naɗa wanda zai maye gurbin kocin su mai suna Thomas Tuchel. Dan wasa Rafael Leao ya zama ɗaya daga cikin fitattun fitattun 'yan wasa a Turai a cikin 'yan shekarun nan tare da ƙungiyarsa ta AC Milan. Dan wasan nan dai a bisa hazaƙarsa da fahimtarsa ya sa ya yi suna a manyan ƙungiyoyi da ke Turai. Ya kasance batun sha'awa sosai daga Chelsea dan wasan ƙasan Portugal ɗin a bazara da ta gabata, kuma da alama zai zama mafi fifiko da zafi a wannan shekaran. Rahotanni sun bayyana cewa Paris Saint-Germain, wato PSG, na zawarcin dan wasa mai shekaru 24 din a matsayin wanda zai mai gurbin dan wasa Kylian Mbappe, kuma da alama za su yi amfani da kuɗin su wajen shawo kan maharin domin ya koma babban birnin Faransa. Ƙungiyarsa ta AC Milan na da yakinin gaske wajen sanya hannu domin ajiye shi a Italiya. Yana iya zama lokacin bazara na gagarumin tashin hankali a ƙungiyar ƙwallon kafa ta Bayern Munich dangane da canjin wuri tare da ɗan wasa Alphonso Davies, kasancewarsa wani ɗan wasa wanda watakila za a iya farautansa. Dan wasan baya na ƙasar ya kasance ɗaya daga cikin 'yan wasan da suka fi iya taka leda a gasar Bundesliga a wannan kakar wasa, amma watakila a hali yanzu na iya aje rigar Bayern wanda ya saka ta da dadewa. A wani ɓangaren kuma, rikicin dan wasa Jadon Sancho da kocinsa na Manchester United, wato Erik ten Hag, ya kai da ɗan wasan ƙasar England wanda ya yi fama da yin tasiri a Old Trafford, inda ya koma ƙungiyar ƙwallon kafa ta Borussia Dortmund a matsayin aro a watan Janairu. Sai dai rahotanni sun ce babu wani zaɓi a cikin yarjejeniyar aronsa da ya tafi Dortmund, wacce yarjejeniyar za ta sa Dortmund ta iya ɗaukan ɗan wasan a matsayin dindindin, wacce hakan ke nufin komawarsa zuwa sabon ƙungiya za ta sake tashi a wannan bazaran. A kwanakin nan da kyar kasuwar musayan 'yan wasa ta wuce ba tare da hasashen ficewar ɗan wasa Frenkie de Jong a ƙungiyar ƙwallon kafa ta Barcelona ba. Duk da ci gaba da dagewar ɗan ƙasan Holland ɗin wato ya bayyana cewa ya gamsu da kulob ɗin ta Catalonia, amma ba tare da la'akari da takaicin ɗan wasan tsakiya game da jita-jita game da makomarsa. Ana alakanta shi da ci gaba da kasancewa aikinsa na ƙwallon ƙafa tare da ƙungiyar ta Premier. An san dai ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Manchester United a matsayin ƙungiyar da suka kasance suna dogon lokaci na zawarcin ɗan wasan. Kuma an bayyana cewa kocin su mai suna Erik ten Hag an ce yana son sake yin aiki tare da ɗan wasa Frenkie de Jong bayan da suka taka rawar gani tare.
Da ɗan wasan a Ajax. A wani ɓangaren ita ma Chelsea tana sha'awar ƙara wani sabon ɗan wasa mai tsada a tsakiyar tasu. Kuma an bayyana cewa suna sha'awar ɗan wasa mai shekaru 26 ɗin, wato ɗan wasa Frenkie de Jong. Ɗan wasa Lucas Paqueta kuma ya kusan zuwa ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Manchester City a bazara da ta gabata, amma yarjejeniyar euro miliyan 80 bata cimma ruwa ba. Duk da haka, City ba za su yi shirin watsi da ƙwararren ɗan wasan tsakiyar ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta West Ham United ba, kuma suna shirin komawa kan ɗan wasa mai shekaru 26 ɗin a wannan bazaran. Kuma suna tunanin kuɗin sakin ɗan wasan zai iya tashi kamar lokacin da suka siyar da ɗan wasa Declan Rice akan fam miliyan 105, cewa za su iya kasancewa masu tsaurin ra'ayi. Don haka City game da siyan ɗan wasa Lucas Paqueta sai sun yi taka tsantsan. Na rasa abun yi kawai sai na shiga TikTok ina scrolling, sai na ci karo da wannan bidiyo. Na ci gaba da kallon bidiyon ba na matsara har sai lokacin da ta ce dan wasa Lionel Messi bai sai kamo Toni Kroos ba. Ku ji bayanin nata kamar haka kafin farfashe muku
komai. World Cup in dai cin kofin duniya na gwada cewa ɗan wasa wani ya fi wani, to Kroos ya fi Messi. Kroos ya ci kofin duniya guda ɗaya, gasar zakarun Turai guda biyar, UEFA Super Cup guda biyar, cin kofin duniya na club shida, a yayin da Messi yake da kofin duniya guda ɗaya, gasar zakarun Turai guda uku, UEFA Super Cup guda uku, kofin duniya na club uku. Kuma har abada Messi ba zai iya kama Kroos ba ta wannan ɓangaren. Yan adawa hamayyan kuma ba ta kama hankali.
Sai na ce wannan fa ya kamata a mayar mata martani domin ta san tana kan kuskure. Kamar yadda kika faɗa a cikin bidiyon ki, Champions League na Messi huɗu ne ba uku ba. Ki sani cewa ɓangaren nasara fa Messi ya ɗara Toni Kroos, saboda ya samu FIFA Men Best Player so takwas, Ballon d'Or sa takwas, UEFA Best Player in Europe so uku, 23 top goal scorer, Best Player of the Year har so 10, Spanish Player of the Season so huɗu, One World Cup winner, Copa American winner, Champions League nasa har so huɗu, FIFA Club World Cup winner so uku, yana da Spanish Championship so 10, French Championship ma guda biyu, Super Cup guda uku, Spanish winner guda bakwai, da kuma Spanish Super Cup guda takwas. Saboda haka ni ban damu da duk wannan abubuwan ba, kawai tambaya na ɗaya a wajen ki shine, shin Toni Kroos yana da Ballon d'Or ko guda ɗaya?